Littafin Jinin Jikina kashi na huɗu. Ah Abdul, ah Abdul. Shi kuma Abdul ba abin da yake illa karama Hajiya Aidamu wutsiya. Haka yake kara mata wutsiya. Ta sha gwatso sosai iya yadda ya kamata saboda Abdul yaro ne matashi ɗanyen jini mai jini a jaka, ba ƙaramin gwatso yake mama Hajiya Aidamu ba. Abdul Allah ya hore masa ƙatuwar zalmalulu yadda yake cika ma Hajiya maranta, tana ta faman kurma masa uban ihu, shi kuma ko a jikinsa abin da yake gabansa kawai shine yake a ransa yana cewa wa yake ki kira ni, dama ni ce ki kira ni, ni in ce miki ina da buƙata, amma tun da kin kira ni wallahi sai na ga abin da ya tura ya buzu naɗi. Ba ƙaramin gwatso yake ma Hajiya Aidamu ba. Abdul ya ɗauki tsawon lokaci yana cin Hajiya da zalmalolinsa, yana mata gwatso kala-kala yadda yake so. Haka Hajiya take ta faman so ta ƙwace kanta, amma ina, abin ya ci tura. Shi kaɗai ya san kalan daɗin da yake ji, shi yasa baya ƙaunar ya ɗaga ta. Hajiya ta yi kuka, ta yi kukan duniyan nan, ta yi magiya akan Abdul ya ɗaga ta, amma ina, Abdul fa shiru bai ɗaga ta ba. Abin da yake ransa kawai shi yake aika mata. Kawai iya mafitanta kawai shine ta yi haƙuri ta ƙyale sa sai ya yi abin da yake da buƙata saboda shi ne a ransa. Abdul ɗaga Hajiya Aidamu ya yi kamar wanda yake shirin barinta, har ta fara ajiyar zuciya tana faman mai da zuciyarta hankali hankali. Ai ba ta yi aune ba sai gani ta yi Abdul ya ƙara wani cakumanta, ya wani ɗale ruwan cikinta, ya ware cinyoyinta da suka yi tantsa-tantsan nan, hannunsa ya zura a yanzu ba sannan girmansa ba. Ya zura hannunsa guda biyu a ƙasanta, wani ruwa ne yake ɓulɓulowa daga ƙasanta, sai wani nishi take yi, wani nishin daɗi take yi. Ah, wash, kash, ah, oh, oh, ah, ah, ka, wayyo Allah, wani ihu take ihun daɗi, wanda gaba ɗaya ihun nan ya kai mata karo saboda ta ji abubuwa kala-kala a wajen wannan ɗan nata. Ga shi dai ɗan ƙawanta ne, amma yadda yake sarrafa ta yake sa ta kuka har tana mamaki wai ɗan wannan yaron ne yake sarrafa ta haka. Ni kuma na ce ɗan Bello baki san menene sandan girma ba ko? Baki san menene wutsiya ba. Ai mijinki ya riga ya yi kwalab. Abun harkansa ba ta tashi, amma tun da yanzu kin samu yaro matashi, ai sai abin da ya tura buzu naɗi. Haka Abdul ya ci gaba da aika mata saƙonni kala-kala da hannunsa. Nan ma fa Hajiya Aidamu ta karɓi saƙonni yadda ya kamata. Daga bisani fa kafin nan ta fara ƙoƙarin sumewa. Ai Abdul yana ganin Hajiya ta fara yin sanyi, ya yi maza ya ɗaga ta, amma bayan ya ɗaga ta, nonuwanta wato na shanunta yana hannunsa, sai aikin latsa su yake yadda yake da buƙata. Haka yake ta latsa su sosai sosai. Sannan ya ɗaga ta ya kwanto da ita, ya ware cinyoyinta, ya zura bakinsa a ƙasanta, he zuƙan ruwan ƙasanta yake. Ah, wayyo, ah, kai, ah, ah, oh, kai, wayyo. Allah sarki, wannan kenan. Amin amin Abba. Daga haka ta ficewarta, shi kuwa hankali kwance ya buɗe kazarsa da ta kawo mishi da kayan maƙulashe ya fara ci ba tare da tunanin komai ba, domin ya san inda take samowa. Tana aiki ne a wurin wata inyamura wanda suke kira da Madan. Suna haɗa kayan snack da juice kala-kala, kuma wurin babban wuri ne sosai wanda manyan mutane ke zuwa sayan kayan damu da wasu kuma masu sayan ɗaya-ɗaya sosai. Madan ita fa da ita fa take ji sunana, domin wasu mutanen da yawa saboda ita suke zuwa wurin. Kullum aka yi aiki aka gama, Madan za ta sallami Sunana tana ba ta nata kayan da suka yi, domin ita ba ta jira sai wata ko mako. A lokacin da ta yi aiki ta gama, a lokacin ake biyan ta. Kana da yawa wasu mutanen idan sun zo sayan abu, in dai ita ce ta sallame su, to su kan ba ta wani damuwa. A zuwa yanzu kyauta ce suke ba ta domin tana birge su. Ita kuwa sai dai kawai tana amsa tana kashe su da tsadaddun murmushinta. Abu ɗaya za ka yi ku ci uwar juna da ita shine ka ce kana son ta.
Ko kawo mata zancen iskanci. Wannan ya sa ba wanda ke kawo mata wargi a wurin, har da abokan aikinta maza. Ita kuwa kuɗi ko kaɗan ma ba matsalarta ba ce, shi ya sa take kashewa ƙannenta da mahaifinta har da su Inna Sala. Kawai dai dan ɗan wani uwar sai a hankali ne, saboda akwai 'yan ubanci a cikinsu ko in ce a ransu, shi ya sa ba sa ganin tana burge su. Shi kan Malam Madu sai da ya ci ya ƙoshi kana ya tashi zuwa sallolin da yake yi na dare. Zancen neman abinci kuwa ya ƙare tunda ya cika cikin shi. Haihuwa ta yi daɗi, haihuwa ta mai rana. Duka matan gidan ba su fito ba sai da gari ya yi haske. Yau ko da asuba ba wanda ya fito gidan in ba Malam Madu ba sai yayan shi 'yan matan, domin samarin ba a nan suke kwana ba. Yaran kuwa suna can tare da iyayensu. Tsoro ya hana iyayen fitowa, ga muguwar yunwar da take tuhumar su 'yan cikinsu. Da gari ya yi haske kuwa sai da Malam Madu ya nemo su, domin shi kan ya yi tunanin ba su da lafiya ne, kasancewar ko da 6 na safe sun ɗora abin karin kumallo, amma yanzu shiru yake ji kamar ma ba mata a gidan. Da kanshi ya je har ɗakin Inna Sala ya taso ta, haka ma ya taso Inna Mairo. Cikin mamaki yake kallon Inna Sala a lokacin da ya same ta. Me yasa bata ɗora karin kumallo ba? A nan take gaya masa yadda aka yi daren jiya, saboda haka ita kam ba za ta ƙara ɗora komai ba. Kallonta sosai Malam Madu ke yi har ta kai ƙarshe kafin ya nisa ya ce, Me kika yi wa Sunana? Wannan tambayar ita ce ta dirarwa Inna Sala Habu zarto babu tsammani. A ɗan tsorace ta kalli Malam Madu kafin ya ce, Sunana kuma Malam? Yo to ni kuma me zan mata da kake min wannan maganar? Murmushin takaici Malam Madu ya yi kafin ya nisa ya ce, Hakan kika ce? Ta yi shiru, girgiza kanshi kawai ya yi kafin ya ce, Shikenan, ashe ko za ku yi ta zama da yunwa a gidan nan, domin na san ko me za ki ɗora yadda na jiya ya yi shi ma hakan zai yi. Yana gama faɗar hakan ya juya zai ficewarsa. Da sauri Inna Mairo ta ce, Tsaya Malam, wallahi akwai abin da ka yi mata, ni kan gaya masa zan yi. Wallahi yunwa ba za ta kashe ni ba, tunda ke kina iya jura, ni kan yarana ba za su iya jura ba. Juyowa Malam Madu ya yi yana kallon Inna Mairo. Ai ko nan ta kwashe duk yadda aka yi jiya da Inna Sala ta tura yaran gidan Bakaji. Ta gaya wa Malam Madu. Wani irin haushi ne ya kama shi. Cikin takaici ya ce, Wai wace irin mace ce ke Sala? A ce yarinya ƙarama kamar Sunana ta tafi ki hankalin kula da ƙannenta, ke da kika haife su kin kasa? To wallahi bara ki ji, ba Sunana ba, ni kaina da wani abun ya samu yaran nan sai kin gane baki da wayo. Kuma yanzu dabara ya rage mai shiga rijiya, in ya ga dama ya shiga da ƙafa-ƙafa, in ya ga dama ya yi tsalle ya faɗa. Wannan kenan. Duka matan gidan ba su fito ba sai da gari ya yi haske. Yau ko da asuba. Oh sorry. Kallonta sosai Malam Madu ke yi har ta kai ƙarshe kafin ya nisa ya ce, Me kika yi wa Sunana? Wannan tambayar ita ce ta dirarwa Inna Sala babu zato babu tsammani. A ɗan tsorace ta kalli Malam Madu kafin ya ce, Sunana kuma Malam? Yo to ni me zan yi mata da kake min wannan maganar? Murmushin takaici Malam Madu ya yi kafin ya nisa ya ce, Hakan kika ce? Ta yi shiru, girgiza kan shi kawai ya yi kafin ya ce, Shi kenan, ashe ko za ku yi ta zama da yunwa a gidan nan, domin na san kome za ki ɗora yadda na jiya ya yi shi ma haka zai yi. Yana gama faɗar hakan ya juya zai ficewarsa. Da sauri Inna Mairo ta ce, Tsaya Malam, wallahi akwai abin da ta yi mata, ni kan tsaya in gaya ma gaskiya.
Wallahi yunwa ba za ta kashe min yarana ba. Tun da ke kina iya jura, ni kan yarana ba za su iya ba. Juyawa Malam Madu ya yi yana kallon Inna Mairo. Aiko nan ta kwashe komai yadda aka yi jiya da Inna Sala ta tura yaran gidan Bakaji. Ta gaya wa Malam Madu. Wani irin haushi ne ya kama shi. Cikin takaici ya ce, "Wai wace irin mace ce ke Sala? A ce yarinya ƙarama kamar Sunana ta fi ki hankalin kula da ƙannenta, ke da kika haife su? To wallahi bara ki ji, ba Sunana ba, ni kaina da wani abun ya samu yaran nan sai kin gane baki da wayo. Kuma yanzu dabara ya rage mai shiga rijiya, in ya ga dama ya yi tsalle ya faɗa, in ya ga dama ya yi abin da yake so." Yana gama faɗar hakan ya shiga kiran Sunana. Amsawa ta yi ta fito da shirinta na fita aiki. Ƙasa ta yi da kanta ta gaida mahaifin nata, kana ta gaida su sauran matan gidan. Wannan shine al'adan gidan, kowa sai ya gaida na gaba da shi kafin nan ya wucewarsa duk inda zai je. Duka suka amsa mata, kana Malam Madu ya ce, "Sunana, ki yi haƙuri da abin da innarki ta yi muku jiya. Kin ji? Kin ga duk ƙannenki ƙananu ne, da yunwa suka kwana. Don Allah a daina horon yunwa, kin ji 'yar albarka?" Ƙarasa faɗan ya cikin rarrashi. Ɗan rintsa idonta ta yi a hankali kana ta miƙe tsaye tana gyara sumarta kafin ta ce, "Shikenan Abba, amma zance na gaskiya a daina yi min wasa da rayuwar ƙannena, domin kuwa su jinin jikina ne. Wallahi wallahi in dai wani abun ya samu ƙannena a dalilin gangancinku, Inna, wallahi ba wanda zan bari ya runtsa a gidan nan." Tana gama faɗar hakan ta juya fu ta bar gidan. Girgiza kai kawai Malam Madu ya yi domin ya san wace ce Sunana tun tana jinjiranta, balle yanzu da ta zama cikakkiyar mace. Kallonsa ya maida gunsu Inna Sala kana ya ce, "To kun dai ji, sabida haka ku gode wa Allah kasancewar Sunana ɗaya daga cikin 'ya'yanku ne, domin ina ga ta fi ku son 'ya'yan naku da kuke tunanin ku ne kuka haife su." Yana gama faɗar hakan ya juya shi ma ya ficewarsa. Su kan ba wanda ya ce komai, kowacce ta kama gabanta. A nan Inna Sala ta shiga haɗin abin karin kumallo. A cikin ikon Allah ta yi komai lafiya ƙalau ta gama ba wata damuwar. 'Yan matan gidan ma da suka fito suka shiga taitayin nasu. Aikin gidan masu wanke-wanke na yi har aka gama, domin aikin safe suke yi. Aikin yamma kuma Sunana ita da 'ya'yanta biyu 'yan mata Falmata da Asiya sai ta gama komai har ɗakin yayar tasu suka gyara mata, kana suka zo suka yi wanka suka yi shirin tafiya makaranta. Wannan kenan. Gefen Hajiya Aidamu kuwa tana kwance tana mai da numfashi, shi kuma Abdul yana gefe sai faman lumshe bakinsa yake yi, saboda har ga Allah shi bai ƙoshi da Hajiya ba, inda kyan samu ne ya ƙara haike mata saboda abin da yake da buƙata kenan. Amma duba da ya ga yanayin Hajiya ta galabaita ta fita hayyacinta, he ya tausaya mata saboda ma baya so a ce ta galabaita har ma ta yi fushi ta kore sa, saboda shi ya gwammace ya ini a gidan nan ko ma ya ini ya kwana ba tare da ya koma aikin Hajiyansa ba. In ma zai tafi sai dai tafi ya je ya dawo. Da wannan tunanin ɗin Hajiya Aidamu ta ce, "Lafiya kuwa Abdul, me ke damun ka? Na kalla kamar ka shiga tunani." Duk da haka bai ji abin da take gaya masa ba, sai da ta kai hannu ta taɓa shi ta ce, "Abdul, ya dai?" Ya ce, "A Hajiya, ya dai, me ya faru?" Ta ce, "Ba komai, kawai na kalla ka yi shiru ne." "Wallahi ke dai bari kawai, na ɗan shiga tunani ne." "Tunani? Me ya faru?" Ya ce, "Ba komai Hajiya ta." Tasowa ya yi ya zo ya ɗora kan Hajiya a cinyarsa, daga shi sai boxer a jikinsa don babu ko riga a jikinsa. Hannunsa ya kai kan breast ɗinta, wato kan nonuwanta, yana wasa da nonuwanta a hannunsa yana murzawa. Ita kuma Hajiya Aidamu tana jin daɗin abin da Abdul yake mata, tana lumshe ido tana masa magana, amma muryanta sai rawa yake yi saboda yana yi mata abin da take so matuƙa ɗa namiji ya dinga yi mata, ba kamar wannan shashashan mijin nata da ya barta kamar hoti ho ba.
Tana jin daɗin kasancewa da Abdul, domin Abdul ya iya romantic ɗin mace, ko da ba ta yi aunen jin hakan ba daga gare shi. Amma Abdul haka yake wasa da ilahirin jikin Hajiya Aidamu. Shi kaɗai ya san irin daɗin da yake ji, shi ya sa ya manne mata ya ƙi tafiya. Haka ita kuma Hajiya Aidamu ta ɗan ɗago idanuwanta tana ganin shi, bakinsu ya haɗe waje ɗaya, sai wani tsotsa yake kamar wanda ya samu minti. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode.